Abin da yake tafe da ni, hukumar Hizba ta kirawo ni akan wancan bayani da ya faru. Yanzu za su yi mana sulhu, shi kuma sulhu alkhairi ne. To ina godiya da hukumar Hizba da suka kirawo mu akan wannan tsari. Ina godiya da Malam Aminu Daurawa da gwamna duk da suka sa baki akan wannan, da mataimakin Daurawa duka akan wannan tsari. Muna fatan Allah ya sa wannan abu mafi alkhairi kenan.
To amma ita daga ɓangaren ta ya kake kallon sulhu?
Eh to, aihi sulhu alkhairi ne, ba mu san menene abin da zai haifar ba, saboda su dai sun nemi a yi sulhun, su kuma mun ga ƙoƙarinsu, sun kuma inganta wannan al'amari kamar yadda muka ga ingancinsa, kamar yadda muka ba shi daraja a idon duniya.
Ita kana ganin za ta karɓi sulhun a je a ci gaba da zama?
Eh to, tunda sun ce za su yi sulhu, aihi sulhu ba mu san yadda zai kama ba. Duk yadda ya kama, ai haka ne abin da za mu karɓe shi.
Daga lokacin da abin ya faru ta dawo ka ci gaba da ganin ta ko har yanzu dai ba a sake haɗuwa ba?
Eh, a har yanzu dai ba mu sake haɗuwa da ita ba.
To ga abin da ya faru yanzu kuma dama ka ce kun kwashe wasu lokuta kuna soyayya da ita. Kai yanzu ya kake kallon soyayyar taku?
To yanzu soyayya ai ba za mu iya cewa za mu tabbatar da abin da Allah ya yi mu ce za mu iya sanin gaibu ba.
A ƙarshe wane fata kake da shi ko kuma roƙo kake da shi game da wannan sulhu da za a yi?
Yawwa, ni fata na da wannan sulhu Allah ya sa ya zama alkhairi. Su kuma waɗanda za su yi wannan sulhu Allah ya sa ya zama tabbacin lada gare su da mu gaba ɗaya da jama'a gidan rediyo, kamar yadda wannan gidan rediyo mai albarka muka kawo ƙorafinmu ya isar mana duk inda ya kamata, har hukumomi suka sa hannu, suka sa kuma idanu a ciki don su ba da gaskiyar al'amari game da abin yadda yake. To sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi.